Abin zai ɗaurewa watakila musamman 'yan boko da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, mutumin da ya taso da abin da ya shafi harkoki na boko, yanzu haka malami ne da yake koyarwa a jami'a, amma ya koma irin wannan cibiya da ake cewa in kana buƙatar da Hausa ma za a koyar da kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zo ya sake komawa daga farko, watakila a zo a haɗa shi a aji tare da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba.
Gaskiya ne.
A ce gashi kuma an zo an cimma abin da ake buƙata.
Na'am.
Har ma ya zo ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorantar wasu ɗalibai a wannan cibiya.
Gaskiya ne.
Mu ƙara komawa ga wannan sana'a ta yara maza da mata a ƙasar Hausa.
Na'am.
Yaya abin yake tafiya?
To, alhamdulillah, kamar yadda shi Injiniya Ahmad Aminu ya koro jawabi, wato ka san mu a ƙasar Hausa mun zata karatun boko kawai shine koyon Turanci. A zaton da muke kenan. Bayan shi ma koyon yare ko wani harshe shi ma skill ne mai zaman kansa. Zaman kansa yake, ba kuma shi ake tafiya koya a makaranta ba. Ilimi ake tafiya koya a makaranta. Shi harshe wani medium ne, wata hanya ce ta isar da saƙon. To sai ya zamanto an ɗauke hankalinmu daga ilimin, sai muka koya mai da hankali akan hanyar isar da saƙo. Wacce Turanci ba sai a iya cikin makaranta za ku koyi shi ba, kuma ma cikin makaranta awa nawa yaro yake yi a cikin makaranta? Turanci harshe ne wanda ko da yaro ya baro cikin makaranta ana buƙatar ya zo ko a gida ko a wasu guraren ya shiga wasu lessons ɗin ma a waje wanda zai koyi harshe daban. In ma a cikin makarantar ne, a mai da hankali akan harshe a wasu periods ɗin, kamar yadda sauran ƙasashe suke yi na Asian countries irin su China da India. In ka shiga makarantar su zaka tabbatar da cewa ilimi ka zo koya, saboda za a ta yin abubuwa practically a aikace. To mu sai muka ɗauki hankali cewa kowa a ta tururuwa a zo koyon Turanci, sai yaro ya shekara wajen 20 a rayuwarsa gaba ɗaya koyon Turanci yake yi, kuma ya gama tsaf har ya gama jami'a, in ya zo Turancin ka ji bai iya ba. Kuma kowace makarantar ya je zaka har wa'annan private schools ɗin da ake yi, zaka ga wasu mai da hankali su akan iya Turancin, zaka ga yaro bai fahimci ilimin zamantakewar rayuwa ba ma, bai fahimci ilimin wannan kimiyya da fasaha da gashi nan kyauta a cikin internet ba, saboda ba a nusar da shi wasu dabaru na zamantakewa na ya zai amfani da na'urorin da suke gidansu. To irin wannan tunanin ne yasa Injiniya Ahmad Aminu, kamar yadda ya faɗa, duk da shi lecturer ne a jami'a, ya ga cewa ya bar wasu missing links. Akwai wasu dabaru da ya kamata a ce tun yana yarintar shi na kasuwancin zamani, na dogaro da kai, wanda za ka ga mu kamar ko ni ma na shiga wannan marhalar ina matashi na, cewa in ka zo yin karatu kai ta boko, kai ta boko, babu maganar ka ware wani lokaci na koyan sana'o'in dogaro da kai. To za ka ga ɗan 'yan arewa ne suke da wannan tunanin, har wanda suke fita ƙasashen waje karatu, shi ma zai iya gaya ma saboda ya fita waje shi ma karatu, cewa za ka ga in ka ga mutum ya fita waje ko masters ne, iya jakin ɗin karatun boko kawai yake yi, baya ƙoƙarin ya nemo sana'o'i da zai dogara da kanshi har ya samu kuɗin shiga, har ya taimaka wa iyayensa da suke gida a Najeriya. In ka ga mutum ya mai da hankali karatun boko kaɗai yake yi, to ɗan arewacin Najeriya ne. Idan ɗan kudancin Najeriya ne, za ka ga yana bibiyar 'yan wannan ƙasar, musamman a ce ya je irin su China, su India. Za ka ga ya mai da hankali wajen bibiyar wasu kamfanonuwa, wasu dabarun dogaro da kai dai wanda ƙasar su ma za ka ga 'yan jami'o'insu ba sa tsayawa a iyaka wannan karatun na kwali. Za ga suna da wasu vocations da a cikin makarantun ake musu ka wani multiple qualification. Ga academic education ɗin kwalinsa ka taho da shi, sannan kuma ga wasu sana'o'i na zamani wanda za ka iya dogaro da kanka, ko da ka samu aikin gwamnatin, ya zamanto kana da wata hanyar da za ka iya making ends meet, za ka iya samun kuɗin shiga. Ya zamanto matasan mu tun daga tasowarsu an sa musu wannan tunanin, an sa musu wannan himmar. Ka san shi ita wannan himmar a lokacin da yaro yake tasowa ake sa masa. To mu kuma sai mu sa wa yaro tunanin iyaka kawai batar da kuɗi ya iya. Ba a sa masa tunanin akwai wani abu dogaro da kai, ko da ba a koya mai sana'ar yana yaro ba, a'a, akwai wasu dabaru, wasu skills, wasu sana'o'in dogaro da kai yanzu ya kamata ka fara koyar su, kuma yanzu ya kamata ka samu ladabin zama ka koyi sana'a, yanzu ya kamata ka samu ladabin zama ka koyi mu'amala da jama'a, ka koyi iya magana, ka koyi iya haƙuri, ka koyi sanin wato in kai In ka samu wani ci baya a rayuwa, to ba shine ƙarshen rayuwarka ba, za ka iya ƙara tasowa. Ka san ɗaya daga cikin matsalar da muke samu a makarantun academic education shine ana so ne a reni wasu yara waɗanda ba sa kuskure, ba sa faɗuwa.
Ba su yadda Da kuskure.
Ba su yadda da failure ba. Ba su yarda da faɗuwa, ba su yarda da kuskure ba. To wannan tunanin shi kuma bai dace da environment ɗin kasuwa ba, bai dace da yanayin kasuwanci ba. A yanayin kasuwanci sai ka yadda za ka iya faɗuwa, sannan kuma za ka iya tashi. Lokacin da ka faɗi, sai ka gano darussan da ka ɗauka a lokacin faɗuwa. In ka tashi tashi, sai ka tashi da ƙarfinka. To shi kuma yaron da ba a saka shi a ɓangaren karatun dogaro da kai, kullum tunaninsa kar ya faɗi, kar ya faɗi. Faɗuwa ma shi a wajensa kamar wani fenti ne aka yi wa rayuwarsa cewa ba zai ci nasara ba nan gaba, kuma ba haka ba ne. Faɗuwa da tashi da faɗuwa da tashi ita ce take mai da yaro ya zama jajirtacce, ya tashi ba shagwababbe ba, ko kuma ya tashi ba rago, kamar yadda Hausa suke cewa babu maraya sai rago. Kuma kamar yadda muke kara da cewa babu ƙwararre sai horarre. Horarre kuma shine wanda ya iya faɗuwa ya tashi, ba wanda idan ya faɗi shikenan zai langwabe shikenan, kamar yadda muke yaran da suke faɗuwa a makarantu ba. Ya zama to in yaro ya kasa cin wani ko turanci ko lissafi ya shiga jami'a, shikenan sai a fente shi cewa wannan yaron daƙiƙi ne kuma ba shi da wata alƙibla a rayuwa. Shikenan sai a fahimtar da shi cewa shi yanzu ba shi da amfani a rayuwa, maimakon a duba a ga akwai kowanne yaro da baiwar da Allah ya mishi. Akwai yaran da ƙwarai da gaske ɓangaren wannan academic education din a nan baiwar su take, za su sun fi iya gane abubuwan da za a yi ta bincike-bincike da a yi ta taza da tsifa akan wasu abubuwa da suke faruwa ko wani abu da ake so a samu mafita. Amma fa kwakwalwar yaro, ko in ce mutane, jama'a da yawa sun fi gane karatun da za a yi shi a aikace, sun fi basira a lokacin da aka ce ga wasu dabaru ne da za ka yi su da hannunka, za ka yi su da kwakwalwarka, ka shirya, ka juya, ka yanka, ka murɗa, ka tashi wani abu wanda idan ya yi kyau jama'a za su siya, idan kuma bai kyau ba ka koma ka ƙara yi, ka sake yi, kai ta practicing har ka ƙware. To wannan ladabin da wannan dabarun sai a gurin sana'o'in dogaro da kai yara da matasa suke iya samun wannan al'adar ta shiga jikinsu, ya zamanto sun tashi jajirtattu kuma sun dace da abin da duniya take kawo canji. Saboda abin da muke cewa canji da duniya ta kawo shine kamar disruption, kamar digital disruption da ake samu yanzu. Kamar yadda na faɗa da farko, sana'o'i da yawa sun zama obsolete yanzu. Sana'o'i da yawa, kimiyya da fasahar zamani ta zo a wannan karni na 21 ta zama da su Ta zama da su wani abu wanda sai kamar tarihi ma zai zama, ko a kai shi wani archives ko gidan tarihi.
Ƙarni na 22.
Misali kamar gyaran agogo. Kaga ai gyaran agogo akwai basira a ciki, akwai kimiyya da fasaha ma a ciki, amma kuma sai ya zamanto agogon yanzu matasa da yawa ba sa sa. Matasa kuma su ne yawancin jama'a a cikin al'umma. To sai agogon ya koma cikin waya, ya koma cikin handset. Idan mutum ya ce sana'ar agogo ce kawai sana'ar shi, to sai ka ga ya wayi gari ba shi ma da customer. To kaga mai sana'ar agogo sai ya tsaya ya duba ya ga me zamani ya zo da shi har aka kore ni daga sana'a, aka kore ni da kasuwa. Sai gano ai handset, wayar hannu ce ta kore shi, sai ya koma ya koyi gyaran waya.
Wataƙila irin makanike da yake gyara irin motoci irin na da.
Haka.
Saboda zamanin nan sun zo da wasu sababbin tsari na motoci.
Wanda za a sa a kwamfuta.
In bai koma ya je ya kalli zamani ba, sai ya koma baya shi ma.
Kwarai da gaske, kamar wanda muke cewa ruwaya, irin wanda suke electricians na cikin kayan mota. Idan mutum electrician ne ko ruwaya ne a gyaran mota, in bai koyi ya za a ɗora mota akan kwamfuta, a ta yi diagnosing ɗinta, ta fitar da wasu matsaloli da suka sa ta wannan abin da yake gani, ya ga ya kama kuma me da me ya kamata ya fixing, ya gyara da mota ta dawo hayyacinta. In bai sanya zai ɗora kwamfuta ba, to lokaci zai zo ya zamanto babu wani gareji ma da zai iya ɗaukan sa aiki, ko kuma babu wani mai mota da zai ma neme shi ya zamanto ya biya shi ya gyara masa motarsa. Idan ɓangaren da ake irin su wheel balancing da sauransu ne, mun saba a gargajiyance a zo a sassa miro da sauransu a yi da hannu. To zamani ya zo da kwamfuta wacce ake yi tare da na'ura mai ƙwaƙwalwa wacce za ta gano inda mota ta karkace ko wani abu makamancin haka. To duk wata sana'a, duk gargajiyar sana'a, za ka ga akwai inda kimiyya da fasaha ta shigo ta zamanantar da ita. Mu rashin sa'ad da muka yi shine ƙasashen da yanzu suka zo suke mana wani sabon tsari na bauta, A cikin kasuwanninmu kamar su China da India da sauransu, shine su ƙasashensu ne suka shirya musu yadda za su yi su mulki duniya a kasuwance.
Mm, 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 mm. Mm.
Cewa suka shirya musu wasu plans kamar yadda na sha faɗa, irin su Made in China 2025 da su LPG, wasu programs ne wanda su kuma India suka fito da nasu.
Mm. Mm, mm.
Shi ma ya za a yi su productivity ɗinsu ya ƙaru, ya zamanto sun mamaye duniya da ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, wanda su ƙasashensu ne suka fara a gwamnatance.
Mm. Mm.
Sannan suka samu zarafin African countries, ina ganin shugabanninmu suka buɗa musu bodoji suka shigo. Yanzu productivity, kamar yadda wani taro da na halarta kwanan nan Abuja wanda NBTE ta yi na haɗa kan ƙasashe na Afirka, musamman ƙasashen na masu zafi, su ne ake cewa sub-Saharan, a haɗa kansu a fito da wasu hanyoyi na ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire da ma koyon aiki irin na apprenticeship ɗin nan da irin skill acquisition da muke yi a Engausa, cewa ya za a yi productivity ɗin ya ƙaru.
Mm. Mm.
Cewa an gano mu African countries, musamman ɓangaren nan na ƙasashe masu zafi, productivity ɗinmu, ƙirƙire-ƙirƙirenmu da muke da ƙere-ƙere bai fi 5% ba. Kashi 5 cikin ɗari, cikin ɗari ba ma ƙera abin da muke amfana da shi.
Mu abin da muke yi kashi 5 cikin 100. Mm. Mm.
Kuma abin da muke amfana da shi ba mu muke ƙera ba, amfanin da shi ma da muke siyowa shi kan su 'yan China da 'yan Indian ne suke iya zuwa su kasuwanci a cikinmu da abin da suka ƙera muka siyo, kuma su za su zo su, misali, babban misali shine yanzu an ƙaddamar da wannan matatar mai ta Dangote.
Mm, mm.
Matatar man Dangote za ta ɗauki ko ta ɗauki ma'aikata mutum 11,000, amma kusan gaba ɗayansu 'yan Indiya ne.
Mm.
Me yasa? Saboda mu ba mu da ɗabi'ar wannan sana'o'in dogaro da kan da muka raina. Saboda mu sawa aka yi muka raina su. Muke ganin kamar iya aikin gwamnati shine kaɗai hanya mafita da mutum zai samu ci gaba a rayuwa. To kuma an daɗe da wuce wannan zamani. Wannan zamani ne da ba a ce karatun boko ba mafita ba ce. Mafita ce ta wayar da kanka yaya za ka zauna a wannan sabuwar rayuwar da zamani ya zo da shi. Ya zamanto ka tsaya da ƙafarka. Shi ma karatun boko zai taimaka ma. In fact, shi kanshi wannan karatun TVET ɗin, Technical and Vocational Education and Training, wanda ake na sana'o'in fasahar zamani na dogaro da kai. Shi kanshi karatun boko ne. Amma sai muka ɗauke kai da kanshi, ake nuna mana cewa sai yaro daƙiƙi shine yake yin sana'o'in dogaro da kai. To da wannan ƙasashen na India da China da har da 'yan Lebanese ma suka gano cewa an ɗauke tunanin 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya, tunda mu muka fi kowa yawa Afirka. An ɗauke hankalinmu daga koyon sana'o'in dogaro da kai, sai suka wuf suka rufto cikin Najeriya. Yanzu duk yawancin manya-manyan kamfanonuwa ko factories ko wasu manya-manyan guraren sana'a za ka je ka tarar su kai hatta wannan clearance da ake na shigo da kaya.
Mm.
Su za su clearing ɗin kayan su, su za su shigo da kayan su, su ne masu warehouses ɗin, su za su shigo da kayan, su za su yi amfani da kayan, duk wani value chain, duk wasu gaɓoɓi da mutum zai iya kalla ya ce a'a, ɗana yana da basira a ɓangaren kaza, to ya zan yi ya samu wani gurbi a wani value chain, misali a ce electrical wiring.
Mm. Mm.
Na tashi na ga ɗana yana ɗan wargaje fitilar gida, wata rechargeable lamp, ya wargaje ta ya kasa haɗa ta, a mai faɗa, gobe ma sai ya ƙara wargajewa. Yana nuna ma yana da basira, yana da wata baiwa a wannan ɓangaren.
Mm.
Sai ka kuma ka tsaya ka tsara masa ya za a yi ɗana ya faɗo a cikin masu amfana wani value chain, wani ɓangare na ƙera wannan fitilar, ko wani ɓangare da ya shafi electronics, ko wani ɓangare da ya shafi engineering. Ko kuma ka tashi kaga ɗanka yana zane-zane, ya zana wancan ya goge ya zana, har ma an gano ya fi duk yawancin yaran da suke kusa da shi iya zane. Yana baka labarin abin da yake ƙwaƙwalwarsa ne, cewa yana da wannan basirar ta creativity. Saboda zane na hannu ba iya kawai zane yake nuna yaro zai iya ba, yana ba da labarin ƙwaƙwalwar za ta iya yin abubuwa da yawa na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere.
Mm.
To sai ka samu idan kana kai ɗanka makaranta daga 9 zuwa 2 na safe, kuma yana zuwa islamiyya watakil daga bayan sallar la'asar zuwa magariba.
Mm. Mm. Ce ƙarfe 4 zuwa magariba.
To ko kuma yana zuwa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. To Asabar da Ladi sai a samu a kai shi gurin wani mai ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, ko wani mai yin wani kafinta, ko.
Mm.
Ko wani mai gyaran mota, ko mai gyaran kwamfuta, ko mai gyaran waya, ko mai sa sola, ko mai kwamfuta programming, ko wani abu makamancin haka, masu coding.
Tunda dai gashi shi ya fara nuna cewa yana da wata fasaha a ɓangare kaza, sai ka taimaka masa.
Ya baka labari. Kwarai da gaske. Ya ba da, sai ka taimaka masa.
Mm.
Ya baka labarin abin da yake ƙwaƙwalwarsa, ya baka labarin basira da fahimtar da Allah ya sa masa sama da ta 'yan uwansa.
Mm.
Dama me ake nema ne a kasuwanci? Ka gano wani ɓangare da kai ka fi sauran jama'a baiwa. Idan ka gano, ya zamanto kuma masu renonka ko iyayenka sun taimaka maka wajen ka bi wannan gwadaban, to zai zamanto a cikin mutanen generation ɗinka, mutanen lokacinka, ba za a iya yin wannan abun ba kai ba. Shikenan ka samu ɓangaren da za ka yi kasuwanci.
Wataƙila idan muka koma ga Injiniya Ahmad, ka ji yanda Injiniya Mustapha ya ɗauko abubuwa da dama, musamman akan yadda kusan muke watsi da abubuwan wataƙila da muka gada maimakon mu dinga tunani muna zamanantar da abubuwanmu da dama. Kyakkyawan misali shine za ka iya cewa kusan abubuwan da muka san cewa iyaye da kakanni suna amfani da shi a da, wanda za ka iya cewa a nan ƙasar ko a nan yankin ake samar da waɗannan abubuwan. Yanzu muna ji muna gani daga wasu ƙasashe ake shigowa da ire-iren waɗannan abubuwa. Misali yanzu ka ɗauka kawai a ce irin tandu na masa. Misali kaman a ce irin bulugari na kaɗa miya ko wasu abu makamantan haka. Da masassaƙa ne suke sassaƙawa su samar da wannan abun. Da wasu mutane ne da suke kwaɓa laka su zo su samar da tandu a dinga yin masa da sauransu. Amma muna ji muna gani yanzu abin ya fi ƙarfinmu. Wasu mutane ne suke kawowa, idan suka kawo, injiniya ya faɗa, su ne watakila za su ɗauko kayansu daga can, watakila har ma ƙasarsu ta musu wani sauƙi na musamman, sannan su kawo nan ƙasar, sannan su zo mu gansu a kasuwanninmu suna sai da waɗannan abubuwan. Har hula fa da muke sakawa. Duk wani abubuwan mu, sana'o'i da muka gada iyaye da kakanni, an yi watsi da ita. Kuma mu mun kasa shiga cikin abin da ya shafi zamani domin mu tafi da zamani. Ya kike ganin rayuwar mu a nan gaba?
To, gaskiya fi sabilillahi wannan abun shi yake tayar min da hankali sau da yawa.
Mm.
In ka lura da rini a Kano, yanda ake rini na kayayyakin da muke sawa, abin zai baka mamaki.
Mm.
Amma yanzu gaba ɗaya China ta zo ta ɗauke shi, ta sun zo sun fahimci ya ake yi, sun je can suna yi kuma su shigo mana da kayayyakin kuma su fi namu sauƙi.
Mm.
Kaga shi kenan duk yanzu in ka je inda ake rinin nan yanzu ya koma wurin kamar kufai haka, babu, babu, babu wani an ta ƙorafin
Mm. Mun yi ta ƙorafin amma saboda rashin tunani da zamanantar da abu mun kasa dawowa da abin hannu.
To abin ya ƙi dawowa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damuna, yake ci min tuwo a ƙwarya, cewa me yasa ba za mu zamanantar da sana'o'in da muke yi ba? Iyaye me yasa ba za su zamanantar da mutum yana da sana'a tun iyaye da kakanni, amma har yanzu dai akan wannan abin duniya ta canja, abubuwa sun caccanja gaba ɗaya, amma mutane sun kasa zamanantar da sana'o'insu domin su koya yaransu.
Mm.
Kamar yanzu Ingausa, alhamdulillahi, an zo da tsare-tsare na zamanantar da sana'o'i da dama, kuma da shigo da sana'o'in da dama ba a yin su a ƙasar Hausa.
Mm. Mm.
Misali blogging da ake yi yanzu, za a ga samu cewa da shekarun baya wa za ka je na waye blogger a nan.
Mm. Mm.
Amma yanzu alhamdulillah matasa da yawa sun shigo, an fara. So ina ganin a gaba in Allah ya yarda, in dai muna da irin waɗannan cibiyoyi kamar Ingausa, to insha Allahu abubuwa za su zo su gyaru. Kuma sannan ana shigowa kafafen yaɗa labarai, ana ci gaba da ba da yanzu wannan shawarwari da Injiniya Mustapha ya bayar. Da yawa mutane in suna ji za su yi amfani da su.
Mm.
Kuma a haka a haka ana ci gaba, ana ci gaba, wataran abubuwa insha Allahu za su canja. So ina ganin a gaba in Allah ya yarda, tunda an fara yanzu, to insha Allahu akwai kyakkyawan future a gaba insha Allah. Kuma sannan 'yan boko, 'yan bokon suna ƙara shigowa, ana ƙara damawa da su.
Injiniya Mustapha.
Mutum ya yi karatun bokon kuma ya shigo harkar koyar da sana'o'i, to insha Allahu abubuwa aka haɗa hannu da ƙarfe, insha Allahu a gaba abubuwa za su canja ba kamar yadda ake ganin su a yanzu ba.
Injiniya Mustapha, ya kake ganin a ce yau ga maƙeri ko kuma ga masaƙi ya zo ya samu wani horo na zamani.
Yau.
Ka zo watakila kana so a sassaƙa maka wani abu, ka gan shi ya buɗe kwamfuta ya nuna maka wasu abubuwa daban-daban, ya ce ya kake so ma wannan abun?
Ko kuma ya zana maka wani sabon salo ma na abin da kake so a saƙa maka ko kuma a sassaƙa maka. A ce mun karɓi irin wannan tafiyar, wataƙila ya kike kallon ci gabanmu?
To ai Abin da wannan ƙasashen da na faɗa guda biyu suka kenan.
A ce mun karɓi irin wannan abu.
India da China suka karɓi karatun boko, suka bar wa da Bature ya zo musu da karatun boko da al'adarsa da harshensa da irin abincinsa, zan iya cewa yana cin al'adarsa. Sai suka ajiye duk wa'ancan ukun, sai suka riƙe karatun da ya zo da shi, ilimin da ya zo da shi na boko. Sai suka ce ukun ya tafi da abinsa, sa haɗu a duniya. Kuma yanzu suna haɗuwa, saboda yanzu haka kaga da China ta karɓi ilimin ta bar Bature da al'adar shi, sai zama to har ta zo tana dannawa Bature bashi. Amma mu 'yan Afirka sai muka ce ya tafi da iliminsa. Mun karɓi harshen da al'adarsa da irin abincin nasa, kamar yadda ma dai masana suke cewa al'ada ta tana cin abinci. Amma wanda suka fito da wannan zancen, a haka na ɗauko shi.
Wataƙila in ba a ga mutum kana shiga irin ta Bature ba, kai ba ɗan boko Baka ma iya turanci ba.
To baka iya ma turanci ba. Eh, kai ba dan baka iya ilimin ba ma.
Eh, kai baka san ma ilimin ba.
Eh, to wannan tunanin 'yan Afirka aka zo da shi, cewa karɓo al'adar Bature shine ci gaba, wanda shi kuma Bature lokacin da ya zo ya same mu da iliminmu da addininmu da al'adarmu, sha'awar ta ma yake, amma ya san ba zai iya kwaikwaya ba, saboda kwaikwayonta sai ya ɗauke mu kacokan ya kai mu cikin 'yan uwansa da suke Turai, shine za su iya kwaikwayon al'adar mu, musamman ta Hausawa Musulmai. To amma sai ya zama to mu kuma ban fahimci haka ba, sai muka ce ya ba mu al'adar, ya ba mu wannan harshen, mu da shi za mu ci gaba. Na ko Bahaushe ne ya je Turai karatu, za ga in ya dawo yana ƙoƙarin gudar al'adarsa. To abin kuma da mu gane ba, shi ci gaba na productivity na wani kirkire da kirkire da kere-kere, sai an hada da ilimin bokon da al'adarka, sannan za ka iya kirkiro wasu abubuwan da za ka zamanantar da rayuwarka, har ka yi abubuwan da za a siya a kasuwa, har ka samu kuɗin shiga, har tattalin arzikin ka ya ci gaba. To na India da China da suka fahimci haka, sai suka rufe bodar su ma, kamar China abin da ta yi, ta rufe bodar ta bayan ta karɓo ilimin. A lokacin ma da suka rufe boda, akwai wasu 'yan China da yawa a cikin Turai, a cikin European countries. Sai suka kira su, suka ce ku dawo. Sai suka rufe boda, suka ce mu koma ƙauyukanmu, mu koma can grassroots, a koma sana'o'inmu na al'adu, sai an zamanantar da su. Sai da suka zamanantar da duk abubuwan da suke, sannan suka buɗe boda, sai suka shigo duniya, ake gwagwagwa da su yanzu a ƙere-ƙeren tare da su da Turawa. Saboda me? Wannan al'adar da ka faɗa, yanzu mu a Ingausa akwai matashin da bayan ya karɓi horo a Ingausa, sai fahimci wacce sana'a yake ta al'ada da zai zamanantar da ita. Sai tuna duk lokacin sallar layya yana yin babbaka. Sai ka to ai ya koyi sola a Ingausa, ya koyi CCTV da sauransu, ya koyi kere-kere ma a Ingausa. To kuma dama Allah yana da wannan baiwar, mun fahimci yana da wannan baiwar ta kirkira, sai aka ƙara danna shi a cikin kirkire-kirkire. Sai ya zo abin da ake babbaka da shi irin na kangarwa ta makera, sai ya zamanantar da shi. Sai zamanto babu wani aiki da hannunsa zai na wani busa makera da ake ko kuma juya kangarwar nan ta makera da ake. A sai ya ɗauko moto, sai ya ɗauko batiri da solar panel, sai ya jona su suke wannan aikin. Maimakon da sai ya ɗauko haye yara biyar ya biya su ta juyawa, ya ta fama da yaran nan.
Wataƙila su yi ta gwagwagwa ma. Suna ta wahala.
Yanzu sai ya koma ya ce yau yanzu aikin ku mutum ɗaya nake buƙata. Shi kuma aikinsa kawai ya riƙa zuba gawayi, shi kuma yana gefe yana monitor, yana kallon sa, yana karɓar kuɗaɗen yana ajiyewa.
Idan da watakila zai babbake kai guda uku a wuni, yanzu zai babbake watakila guda 10.
Da sai da sai sun kusa sati ba su gama babbake kawunan sa na jama'a ba. Yanzu a kwana 2 ya gama. Abin ƙira yana nan yanzu a Ingausa.
Ya karɓi kuɗin sai
Ya karɓi kuɗaɗensa ya biya yaro ɗaya ko biyu da ya ɗauka maimakon yara biyar da yake ɗauka. To almuhim shine wannan sana'o'in na fasahar zamani ba amfanin boko ba a je kawai makaranta a koyo yaren Turanci ko harshen Turanci a taho da sa coat da necktie shine ilimi ba. Ka je makarantar boko ka gano ya za ka yi maganin matsalolin cikin kasuwannin gidanku ko na unguwarku. Ya zamanto ka kawo wata sabuwar hanya wacce kai za ka samu kuɗin shiga, kuma kai ka amfana kuma ka amfanar.
Shine amfanin ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere.
Shi Bature da ya zo ko ba ɗan ƙasar Sin da ya zo, da ya kalli tandunmu na masa, sai ya ce, "Oh, haka ne kuke yi?"
Na'am. Eh, to ai mun yadda.
Sai ya ce, "To bari in je in samar muku da mai sauƙi wanda matanmu suna zaune kawai sai dai su dinga kallo yana soya musu."
Na'am. To ai wannan India da China suka gano cewa mu ba mu haɗa al'adarmu da iliminmu ba. Mun zata al'ada ta yi gabas, karatun boko ya yi yamma. Mun zata ba su da haɗi. Mun zata ma wanda kaga yana alakanta kansa da al'ada ɗan ƙauye ne, bai san ci gaban zamani ba. Amma su abin da suka fahimta shine ka ɗauko al'ada shine ake iya yin technology transfer.
Ka zamanantar da sana'ar da kake yi.
Ka zamanantar da sana'ar gargajiyar da kake da ilimin bokon da kake, in dai ka fahimce shi. To sai zamanto ba ma fahimta karatun da muke. Yaran mu kullum ƙoƙarin da ake, ya za a yi su ci jarabawa ko ta halin kaka, ya za a yi malami a ɗauko shi haya ya riga ba su extra lesson, wata ma yana ba su ansar satar ansar jarabawa da za su yi in an zo ƙarshen term. Ya za a yi? Akwai bawan Allah da ya gaya min, ya ce shi fa sai yanzu ya gano ashe da wato kawai dabaru ake musu a cinye musu kuɗaɗensu. Ya ce yaransa kullum suna zuwa makarantar boko, sai kuma an yi hutu sai a ƙara dawowa a ce akwai wani extra lesson.
Sai a ce lesson.
Hutu fa aka yi, sai a ce kuma wai extra lesson shi ma kuma ga kuɗin da za a biya, yara su ƙara komawa, wai su ne za su zama masu ƙoƙarin makarantarsu. Kuma da ƙarshe ma sai a mai da yaran masu satar ansar makarantarsu, su gama tsaf, ba za su iya dogaro da kansu ba, saboda ba a sa su karatun dogaro da kai ba, sannan kuma an sa zuciyarsu ta mutu, ba za su iya yin wani abu su kaɗai ba tare da taimakon wani ba.
Kuma abin Kuma albishirinka, watakila kashi 80 na karatun da suke yi ma kake biyan kuɗi, kai kake koya musu shi a gida.
A ƙwarai kuwa.
Saboda idan yaro ya je makaranta, watakila aiki za a bashi na gida guda biyar ko guda shida ko sama da haka.
Haka.
Kai haka za ka zo ka shafa dare kana koya mai.
To ai abin da jama'a ba su gane ba dama da yawa shine shi yaron ilimi ya kamata a koya masa a makaranta, ba harshe ba.
Ba a koya mai sana'a ba.
Ilimi, harshe shi ma ilimi ne mai zaman kansa, guda ɗaya ne a cikin ilimai dubu da yaro ya kamata ya iya. To sai muka mai da hankali a iyaka harshe, da malaman makarantu musamman private suka gano harshe kawai ake so, sai suka mai da hankali a iya koya turanci kawai. Shikenan sai yaron ka ya tashi dolo, bai san inda duniya ta sa gaba ba, bai san ya meye ma baiwar ba, ma a tsaya an gano baiwar da Allah ya wa yaro ba, balle ma a sa shi a yi guiding ɗinsa ya san inda zai samu amfani a cikin rayuwarsa sama da sauran jama'a da suke yake ciki.
Wai injiniya, tun da ka yi wannan magana, to mu kalla shi yaro ya ake horar da shi, ya ake horar da yaro ya zama jajirtacce akan abubuwan da ya shafi sana'o'i na hannu da kuma sana'o'i na zamani wanda zai yi gogayya a duniya a irin ƙarnin da muke ciki a yanzu.
Na'am. Na'am. Oh, wato wannan ai program ne mai zaman kansa.
Mu shafa kansa.
Saboda shi yaro da kake gani, yadda muka yi, eh,
Eh, ai babban abin da mu muke buƙata iyaye yanzu da suke sauraron mu, mun gaya musu matsaloli.
na'am, na'am.
Yanzu mu kallo mafita tun daga ƙanana ƙananan yara.
To yanzu dai yaro, Malam Kamalu da masu sauraro na, yaro ba theory yake so a yi ta danna mai aka ya ta haddar turanci ba, ya ta haddar ansoshin jarabawoyi ba, ba wannan yaro yake buƙata ba. Yana buƙatar wannan wasan da yake da wayar hannu a gidansu, wannan wasan ta hanyarsa za a shigo masa da koyon wasu dabaru na fasahar zamani, wacce idan ya girma a kanta zai iya dogaro da kansa, ya buɗe kamfani ma ya ɗau wasu aiki. Wannan ne tunanin yasa Ingausa ta buɗe Ingausa Catch Them Young. Ai program ɗin da muka yi a baya wannan satin da ya wuce, ko in ce wancan satin, mun zo da yara.
A alkinta wannan ɓirim ɗin da yara suke yi.
Wannan ɓarnar da suke yi, ɓirim ɗin da ka faɗa, to wannan baiwa ce idan an juya ta yadda ya dace.
Eh, ɓirim. Eh.
Amma in ana ganin wannan wata ƙiriniya ce, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙiriniya, wannan yaron ya fiye ƙiriniya, ai ta hana shi wannan ƙiriniyar, to ana daƙushe baiwar da Allah ya masa ne. Sai a gano wannan ƙiriniyar da wannan ɓangare ya dace na fasahohin zamani. A'a, ya dace da coding ne na programming, ya dace da wani zane-zane da ake a kwamfuta na graphic design, ko na wani video editing da ake yi, ko wani kirkire-kirkire da ake na wasu drone da mota da artificial intelligence da coding da ake yi, ya dace da wayannan. Sai a ga wacce makarantar ce. Shi yasa mu fa yanzu waɗanda suka san, waɗanda suka zauna a wannan ƙasashen da na faɗa, su India su China, da yawan su kiran da suke mana in sun kira mu a waya, in mun sa talla ko wani abu, shine wai da Allah mu buɗe makarantar da za a riƙa yin primary da secondary ta Ingausa, wacce za a riƙa koya waɗannan dabarun tun daga primary har mutum ya gama secondary. Shine kiran da suke mana yanzu. Kwanan da ko shekaran jiya Akwai bayin Allah da suka kira da suka zauna a China, cewa wannan fa ita ce hanyar da China nan da ake gani ta cika duniya da kirkire-kirkire, ita ce hanyar da suka ɗauko. Yara tun suna mutsi-mutsi a koya musu duk waɗannan dabarun, ko a ɗora su a kan hanyar dabarun wadda an gano mafitar wannan karatun. Ba kai ta karatu baka gano inda yaron zai fice ba, ka saka shi a mashiga amma baka hango mafitar ba, ko kuma mafitar ka hango ta cushe amma ka ƙara danna yaronka. Abin da kake danna shi kawai a frustration kake danna shi, zai damu.
Damuwa.
Wasu yaran daga nan suke shiga shaye-shaye. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda duk tunaninsu da burinsu shine su gama jami'a, shi kaɗai ne tunaninsu, ko su je su yi ta digiri, su yi na ɗaya, na biyu, na uku, ko a ce sun fi kowa ƙoƙari a ajinsu ko a makarantarsu, to sun gama tsaf. Yanzu kuma sun yi shekara 10 ba su samu aikin gwamnati ba. Su kuma an ce musu saboda sun fi kowa ƙoƙari su ne masu kuɗin garinsu, ko su ne za su zama masu kuɗin ƙasarsu, ko masu kuɗi cikin matasa sa'anninsu. Sai suka gama, sai suka hango wanda da ƙyar ya gama jami'a, ko da third class ma wata ya gama, ya buɗe kamfani, yanzu su suke neman ya zai ya ɗauke su aiki. Wannan abin wata tun da dama sun fito da girman kai, sai su wannan girman kan ya hana su matsa kusa da wancan da suke cewa da ƙiƙi ya ɗauke su aiki. Sai su ga su ba sun yi bi babu. A can gwamnati dama ta ce da suka taho sai aka ce a ƙofa ta rufe, ba aiki. Can kuma in suka koma sai su ga waɗanda suka rena, wata ilma suke ta walakantawa a makaranta, suna ganin 'ya'yan talakawa ne, ko ma sun an musu wannan fenti na daƙiƙai ne, ko ba su iya turanci ba.
A da.
Sai suka ga ai su ne suka ƙera wani factory ko wani guri wanda ake buƙatar irin masu nasu karatun. To girman kai sai hana su zuwa. Na haka da ƙarshe za su koma su zama sun shiga wani irin hali a rayuwa. Har yanzu, har yau akwai waɗanda na san mun gama jami'a da su tun 2010, har yau ba sa aiki.
Har yau.
Har yau, yau shekara nawa?
13.
Yau shekara 13 da gama jami'a ta, jami'ar Bayero. Akwai 'yan ajinmu da har yau ba sa aiki. To me zai hana? Na san ɗaya daga ciki ma da ya koma ɗan ƙwaya.
Hasbunallahu wa ni'mal
Saboda ba a ɗora shi akan gwadaban da zai amfani da karatun boko yadda ya dace ba. Wataƙila matsalar ba iya ta jami'a ba ce. Babbar matsalar ma ta iyayen yara ce. Ya zamanto ɗanka tun kana da ƙarfi, tun kan kai ritaya, ka sa ɗanka a gwadaban da kafin kai ritaya zai fara taimakon ka. Yes. Amma ka sa ɗanka a gwadaban da wataƙil falle ɗaya, kamar tsuntsu ne fa mai fuka-fuki ɗaya. Bari in gaya ma Malam Kamalu, karatun boko tsuntsu ne mai fuka-fuki ɗaya. Wannan karatun a cikin littafin da Aliko Dangote na gano shi, cewa karatun boko tsuntsu ne mai fuka-fuki ɗaya.
Mm.
Yana fuka-fuka ɗaya fuka-fukin gaba ɗaya har yaro ya gama jami'a ba inda za a yi mishi maganar yadda zai samu kuɗi.
Kai ne za ka samar mai da ɗaya fuka-fuki.
Maganar kawai boko ake masa, theory. Ba maganar ya zai dogara da kanshi da karatun da yake yi har ya gama tsaf.
Ko kuma maganar yanda zai zama wani a gwamnati.
Saboda a da in ko baka yi wannan tunanin ba, an gama yi maka tunanin, an tsara maka hanyar, an samar da gwadaban da za a ɗauke ka aiki kai ne kafin ka gama ma ake neman ka. To sai ya zama to a yanzu wannan hanyar ta rufe, kuma har yanzu ita kaɗai muke bi ta fuka-fuki ɗayan nan. Sai yaro ya tashi ya fito a tsuntsu mai fuka-fuki ɗaya, ya kasa tashi sama, ya samu abin alkhairin da suke sama, a ƙasa kuma yana cikin nakasassu. Saboda ya tsuntsu mai fuka-fuki ɗaya ko a ƙasa ai nakasashe ne, ko faɗa za a yi da sauran tsuntsaye ai kaga ba inda zai je.
Ba zai iya tashi ba.
To sai ya zamanto mun ɗauki wata hanya, tsohuwar hanya, mun rufe idanunmu kuma, saboda mun rufe idanunmu saboda sauran ƙasashen da suka ci gaba suke juya duniya a harkar tattalin arziki, su Indiya da China nan, ai irinmu ne da. Me zai hana shugabanninmu da mu kanmu mu biyo hanyoyin da suka bi suka zama yanzu da su ake damawa a harkar kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire da kere-kere? Ai hanya suka biyo wacce da a doɗe take, suka juya, suka biyo buɗaɗɗiya kuma suka samu mafita.
Mm.
Don haka mu yanzu ba mu da wani aiki mai yawa a gabanmu, shine ƙaramin aikin da yake gabanmu shine mu biyo hanyar da suka bi don mu fita daga wannan cushiyar da muka fito. Saboda ɗaya daga cikin kuma abin da suka yi shine harshen su na Chinanci da Hindu ba su walakanta shi yadda mu African countries muka walakanta harshen mu ba.
Mm. Mm.
Mu mun ɗauki duk wani wanda baya jin bakon yare ba shi da amfani a rayuwarmu, ba shi da amfani a cikin kasuwancinmu ma. To mu yanzu a Ingausa sai ya zamanto hatta Injiniya Ahmad Aminu ga shi shaida ne cewa da ya shigo aji Zai koyi sana'ar da ta shafi engineering ɗin da ya har a ƙasashen waje.
Mm.
Sai da wanda baya jin turanci ya koya masa wasu dabarun. Wanda baya jin turanci sai da ya koyar da shi, kuma har yana girmama shi a matsayin malaminsa.
Wasu daga cikin abubuwa. Mm.
Saboda me? Shi na farko, Injiniya Ahmad Aminu ya zagaye duniya, ya fahimci yadda waɗannan ƙasashen da muka faɗa, har da Malaysia ma, wanda suka ɗauki harshen su da kima, cewa akwai wasu masu wani ilimi wanda ko ba sa jin turanci, kai ko ka ƙure karatun boko a cikin field ɗinka za su koyar da kai.
Mm.
Ko Professor Abdullahi Uba Adamu, babanmu ko in ce kakanmu a harkar yin karambani a harshen Hausa, ya faɗa kwanan nan a social media, ya ce sai da ya gama duk karatuttukansa da professorship ɗin da ya samu wajen kala mai hawa, ana ce professor ma mai hawa hawa biyu, yana ma nema ya zama na uku kwanan nan insha Allah.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Hawa biyu. Mm. Mm.
Sai ya ce sai ya gano, bai gano kuskuren jin kai ka tara kwalaye ba, sai da ya ga wani wanda bai je makarantar boko ba ya koyar da shi abin da har ya zama professor a kansa. To daga nan sai ya gano cewa ai ka amfani da wannan kwalayen ka dinga jin kafi kowa a rayuwa, kana ma dakushe kanka ne wajen koyon wasu ilimai da yawa a cikin environment ɗin da kake.
To, injiniya, barka ɗan sha ruwa. Injiniya Ahmad, mu kalli akwai wasu dabaru da ya kamata a ce mutum ya sani domin yin nasarar dogaro da kai, misali tun daga tushe?
To, na farko dai gaskiya, iyaye su ne abu na farko.
Mm.
Kamar yadda injiniya ya faɗa, ka tsaya ka fahimci me ɗanka yake buƙata, me ina ɗanka ya sa gaba.
Mm.
So in ka fahimci wannan sai ka yi ƙoƙari ka taimaka masa. In ka taimaka masa, in Allah ya sa wannan hanyar ita ce hanyar da za ta zama maslaha a gare shi, to in Allah ya yarda za a samu mafita. To haka iyaye ya kamata kowa ya tsaya ya duba. Sannan kuma gwamnati tana da matuƙar rawar da za ta taka.
Mm.
An sa yara a primary school su je su dawo, wataran an yi aiki, wataran ba a yi aiki ba, suna zama a ƙasa da to a primary, tun daga primary ya kamata gwamnati a ce ta yi wani yunƙuri na cewa to yaran da suke zuwa, malaman su tsaya su ma su fahimta me yaro yake fahimta ta ɓangaren sana'o'i. Tun daga primary school sai a ɗora yaro akan wannan.
Mm.
So aka ɗora su akan wannan akwai wani ɓangare sai mun canja tsarin koyo da koyarwa.
Wato dole sai mun canja tsarin koyo da koyarwa.
Ba wai kawai a zo a koya mutane boko ba.
Mm.
A'a, mu koya musu bokon tare kuma da ya za su yi amfani da bokon wajen dogaro da kansu.
Mm.
Wannan shine babban abin da zai sa mutane su fita daga cikin ƙangin da suke ciki. Amma boko, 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 boko tana da kyau kamar yadda muke faɗa, amma su kamar yadda injiniya faɗa, su China da suka ga bokon suka fahimce ta sai kuma suka juya ta ta yadda za ta zama masu arziki. Kuma yanzu gashi muna gani duk duniya, kusan in ba ita ce ta ɗaya ba ita ce ta biyu a harkar arziki a duniya. Kuma ba za ka samu na
Wataƙila injiniya Ahmad, ya kake ganin misali a ce wataƙila gwamnatocinmu su dawo a ce misali su dawo cikin hayyacinsu, a ce an ɗauki kwana 3 za a koyar da abubuwan da suka shafi harka ta boko, a ce kwanaki 2 nan a ce an raba ɗaliban nan, wanda yake sha'awar ya koyi abin da ya shafi harka ta telanci ya je yi, wanda yake sha'awar ya koyi watakila harka ta coding da sauransu a harkoki na na'ura mai ƙwaƙwalwa, ga waɗannan kwanaki 2 kawai an baje kolinsu ne kawai koyar da sana'o'i. Ya kake tunanin watakila al'ummar da za mu yaye a nan gaba?
gaskiya alhamdulillah ka wannan abun zai ba ƙaramin ci gaba zai kawo al'ummar mu ba. Kuma ya zama na wannan kwana biyun da za a ce za a ware a koyar da su da harshen uwa.
Mm.
Kar a zo a ce da wannan turancin za a koya. In an ce da turanci za a koya musu to za a koma gidan jiya ne fa.
Za a koyar da eh.
Ba fahimta za su yi ba.
Mm, mm, mm.
To amma a zo a koya musu da harshen uwa, ga sana'o'in da harshen uwa, ina tabbatar maka da cewa sai yara sun fi nishaɗi a wannan kwanaki guda biyun da ake koyar da su sana'o'i sama da yadda ake zuwa a ce musu turanci a aji ana koya musu a karatun boko.
Gaskiya. Wata rana sai da muna tattaunawa da wani, na ma manta da abin da ake cewa Spyro Gyra. Sai wata rana muna tattauna sai mu ai Spyro Gyra shine kaza ai da haka ta to ni ga tun lokacin an gaya mun watakila ta yaya za a yi har ka zo za ka mun jarab.
Gari gamsa kuka kenan, gamsa kuka ƙwarai da gaske.
Ba na mantawa akwai malaman mu ta makarantar sakandare, har tsokanar ta muke da wannan kalmar. Idan ta zo sai mu ce mata ga wance kaza nan ta zo. Ban taɓa sanin me ake nufi da wannan kalmar ba sai daga baya.
Sai da ka gama, sai bayan ka gama sakandare.
Sai bayan na gama jami'a ma kafin na
To ai matsalar da ake
To
sanin meye wannan kalmar.
samu.
kaga harshen uwa yana da matuƙar muhimmanci na
Saboda wato in an raba alaƙa tsakaninka da kai da karatun boko, kawai kai dai zaka zo ka karanta, zaka je ka ci jarrabawa, ka wuce gurin.
sosai ma kuwa. Kuma ina tabbatar maka har a jami'a, wallahi har a jami'a Za ka samu cewa wasu yaran ba su fahimci Turancin ba, sai ka zo ka koyar da su kuma ba su fahimta ba, sai dai su haddace kawai, sai kuma su zo su mayar ma da abin da ka ba su. To amma da akwai wani yunƙuri da gwamnati aka fara yi cewa tun daga firamare za a shigo da koyar da yara da yaren uwa.
Garbage in, garbage out kenan ji Harshen uwa.
Eh.
Eh, eh, kwanakin baya ana ta gwagwarmaya.
To wannan yunƙurin yana da matuƙar muhimmanci cewa a fara gaskiya tun daga yanzu, domin yaran su fahimci ilimin sannan kuma su fahimci yadda za su aiwatar da ilimin wajen dogaro da kansu.
Mm.
Wannan zai taimaka matuƙa.
Injiniya, lokacin namu muna so watakila mu buɗe waya ko da mutum biyu zuwa uku ne mu ɗan ɗaga layukansu na waya, duk da za mu ba da lambar wayar ku da za a tuntuɓe ku. Mu kalli sababbin ajujuwa da cibiyar Ingausa ta samar a daidai wannan lokaci. Akwai wanda na san cewa za a fara gudanarwa daga wannan hutun da za a yi.
Na'am. A cikin minti ɗaya kafin na faɗi wannan sabbin azuzuwan, akwai abin da nake so ne dajiya akan maganar da Injiniya Ahmad Amin ya faɗa.
Mm. Mm.
A jami'o'i, gatan karatun boko a jami'a musamman a ƙasashen Hausa shine harshen Hausa.
Mm. Mm. Mm.
Da za a ce akwai wani abu da ake cewa tutorial ko?
Mm. Mm.
Da za a ce a hana tutorial a jami'o'inmu, da rabin waɗanda suke digiri korarsu za a yi.
Mm.
Me yasa na faɗa haka? Saboda a tutorial da harshen Hausa ake tutorial.
Eh, yawanci za ka samu ɗalibai wanda ya fahimci abu kaza zai zo ya wa wane kaza bayani.
Bayan an gama lecturer to ya gama fesa turancinsa. Wanda ya fahimci zai ga wata bai fi mutum ɗaya ne ko biyu suka fahimta ba.
Eh, eh,
Sai a koma su ɗaliban ne suka samarwa da kansu mafita.
mafita.
Sai suka koma suka ƙirƙiro wani abu tutorial. Za ka tarar wanda yake wannan tutorial ɗin da Hausa yake, su ma kuma da Hausa suke tambayarsa.
Mm, mm, mm. Mm.
To a ciki sai mutane da yawa su maru kashi wajen 80 a cikin ajin nan za su je su ci jarabawa, kuma gatan harshen Hausa ne. Amma an ƙi a yi formalizing ɗinsa.
Bana mantawa kaman wata ɗaya da ya wuce na je akwai ɗan irin kwasa-kwasai da muke zuwa lokaci zuwa lokaci haka.
Na'am.
Akwai wani abu da na je aka ɗan koya mana. To Allah ya sa akwai lokacin da na je na yi training akan wannan abun kuma Allah ya sa na ɗan fahimce shi.
Mm. Mm.
Bayan da aka zo an shafe sama da awa ɗaya ana koyar da wannan abun.
Mhm.
Da aka gama sai aka zo za a irin gwaji ɗin nan haka.
Mm.
Da aka raba irin aka ce kowanne ga group group haka.
Mhm.
Da muka zo da na zauna da na musu bayanin abin da ake nufi da wannan abun da Hausa.
To.
Daga lokacin kowa ya fahimci ma ina aka dosa.
To ka
Amma da kowa yana zaune shi dai ya ji an faɗi abu bai ma san ina aka dosa ba.
to ka ga yaudarar kanmu muke kenan. Kuma wannan abun fa ba iya ƙasar Hausa ba ne.
Mm.
Har ƙasar Yarabawa da suka fi mu bokon.
Eh.
Idan ka je za ka tarar mafi yawan bayanin da ake musu a zuwansu da harshen Yarabanci ake. In kana so ka tabbatar, kar ka je Unilag ko wata babbar university wacce in sun yi ma za a ji a duniya.
Mm. Mm.
Ka je polytechnics ɗinsu, da School of Nursing da Health Technology ɗinsu, ka je ka ga da ya wannan har secondary schools. Akwai malaman da in sun zo wasu courses nan masu wahala kamar na kimiyya da fasaha da harshen Yarabanci ake koyar musu.
Da yaran su ke. Mm.
In kuma mutum yana so ya je ya ƙara bincikawa ya tabbatar. Saboda me? Saboda gaskiyar magana shine yaro a aji ko matashi ko ma waye ko babba ne a aji zai fi gane ilimi da harshensa, ya digesting ɗinsa, har ma ya gano ya zai ƙirƙiro wani abu da zai fitar da shi daga cikin matsalar da yake ciki a rayuwa.
Mu kalli wannan kwasa-kwasai da ko kuma sababbin abubuwa da kuka fito a cibiyar nan ta Ingausa da za a fara daga gobe.
Na'am. Na'am, kamar yadda muka saba fitar da wannan shiri na Ingausa Catch Them Young, wato shirin da muke renon yara tunda an hana su waccan damar a cikin lokutan da ake zuwa makaranta, to sai muka ƙirƙiro musu lokacin hutu.
Mm. Mm. Mm.
Duk wani lokacin hutu, sati 2 za a samu ko sati 3 ko sati 4, muna ƙirƙiro da ajin Ingausa Catch Them Young don mu cike wannan gurbin matsalar da muka tattauna yanzu.
Mm. Mm.
Ya zamanto yaro ya fara koyon sana'o'in dogaro da kai tun yana daga primary. Muna ɗaukan tun wanda ya ɗan shekara kamar 8 har zuwa sama, wanda bai gama dai secondary school ba, wanda ya samu lokacin hutun nan kamar summer courses ne, sai su zo a koya musu abin da ya shafi coding kamar programming kenan, da kuma abin da ya shafi graphic design, ɗan zane-zane.
Mm. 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 Mm, mm, mm.
Kasan duk yana da alaƙa da wannan ƙiriniyar da muka faɗa da farko, ko wani video editing da yaro zai yi, har ma da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙeren da muka kira shi creativity and innovation.
Mm.
To wannan abubuwan guda huɗu, coding, video editing, graphic design, creativity and innovation, to su ne abubuwan da muke koyar da yara a cikin sati 4 akan farashin da bai kai ya kawo ba.
Mm.
Farashi 25,000. Akwai wanda ya gaya mun ɗalibansa da aka ce su koma makaranta za a ƙara musu extra lesson wajen 50,000 aka ce za a biya.
Mm.
Za a ƙara yin daɓan kwalo. To mu 25,000 kawai za a biya a zo a ɗora matashi ko yaro Akan wannan gwadaban da aka manta ba a ɗora shi ba, wanda in aka yi kuskure ya wuce a haka zai zo yana da na sani, ko kuma iyayen suna da na sani.
Mm.
Kaga mutum ya zo ya yi ritaya, ɗansa kuma ya gama jami'a bai samu aikin gwamnati ba, sai ga ɗa kwance uwa kwance. To ba masu a riƙa shiga wannan yanayin. Insha Allah ta wannan hanyoyin ne kuma za a yi maganin waɗannan.
Daga gobe kenan za a fara.
Daga gobe Litinin.
Gobe Litinin.
Har yanzu ana registration. Kuma gobe Litinin in mutum bai yi nawa ba, to saboda in mutum ya ja kafa zai cika.
Gobe Litinin 31 ga wata.
Saboda wannan ajin na fahimci 'yan sauran jihohi ne za su cika shi. Kwarai da gaske. 'Yan sauran jihohi suna ta kiran mu daga Sokoto, Gombe, Bauchi, Zamfara, Maiduguri, Adamawa, ana ta kiran mu cewa za su zo su samu gurin zama. Dan na farko dai muna gaya musu ba mu da gurin zama, ba boarding bace.
Ai ana kawo irin yara hutu haka da sauransu.
Yauwa, ana kawo yara gidan 'yan uwa hutu ko wani abu, to suna amfani da wannan damar suka ce su ma akwai 'yan uwansu ko abokan arziki da yaransu za su iya zuwa su zauna su yi hutu a Kano, su yi wannan sati hudun don su sami wannan damar.
Eh, daga wasu jihohi gidan hutu, eh. Na manya fa akwai wasu sababbin kwasa-kwasai?
Akwai ajujuwan manya su ma sabbi. Su ma duk ajujuwan can da muka ambata wanda ya shafi su solar, electrical wiring, electrical fencing, computer networking, CCTV da satellite TV installation, shine muke ce masa building installation skills. Su ma akwai ajinsu. Kuma duk kar mutum ya ji da Hausa da Turanci na faɗa, duk a Hausance, duk an Hausantar da su.
Don haka mahaifi sai ya taho da 'ya'yansa.
Ko mutum baya jin Turanci kar ya tsorata. Mahaifi ya taho da 'ya'yan shi, shi ma ya shiga ajin manya, ya shiga ajin manya, 'ya'yansa shiga ajin yara, ko uwa ta zo da 'ya'yanta.
Kowa ya taho da ƙannensa, eh.
Ka san iyaye mata a wannan gabar sun fi kowa ba da gudunmawa.
Gaskiya ne kai.
Su ne masu yawan kiran mu a waya, su ne masu godanya za su kawo ɗan, ya za a sami mai adaidaita sahun da zai ringa tahowa da 'ya'yan ko wani abu makamancin haka. Kuma mun sami waɗanda kamar yadda muka faɗa suke zuwa da 'ya'yan nasu, su shiga ajin manya, 'ya'yan su shiga ajin yara. Akwai kuma ajin gyaran
To mita 93.1. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Wa alaikum salam. Na'am. Barka ka dai, kai tsaye je ka ga tambaya ko kuma gudunmawa. Na'am. Gaskiya ne.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Cibiya. Insha Allah. Insha Allah.
To insha Allah Ibrahim, muna godiya. Mita 93.1.
Ka san wannan maganar da ya ce
Assalamu alaikum. Eh, bari mu ƙara mutum ɗaya sai ka ansa musu. Na'am, da wa muke tare? Na'am, to Hamisu daga Gwammaja, muna jin ka. To yanzu nan za mu ba da lambar waya, biyo mu. Na'am, injiniya.
Na'am.
Minti ɗaya kawai zan baka.
To kaga maganar da ya yi ta vernacular ɗin nan da ake hana mu yara karatu.
Lambar waya da komai ka karkare. Har kuɗi ake biya fa.
To ai wannan shine yake sa yaro sai ya gano gaba ɗaya al'adarsa ta Hausa ba ta da amfani. Ba harshen kaɗai zai rena ba, har ƙirƙire, har sana'o'in da ake na Hausa. Wancan maganar da na yi na cewa sana'o'in dogaro da kai na gargajiya kamata ya haɗa su da ilimin boko, to a nan aka raba su a wannan cewa kar yaro ya dai vernacular. Kuma vernacular fa abin da Bature ke nufi walaƙantaccen harshe. So an walaƙantar da harshen ka tun kana yaro, don haka ba za ka san wata ƙimar al'adarka ba, ba za ka ga ƙimar harshen ka ba.
Ba za ka ga ƙimarsa ba. Lambar waya.
Lambar waya muna da lambar 07038224643.
A hankali.
07038224643. Akwai ɗaya lambar kuma ta 07015130680, 07015300683. Akwai kuma shafukanmu na YouTube wanda mutum zai iya shiga ya ga wasu lamuran da muke koyarwa, wasu abubuwan ma muna ɗan tsarma wasu abubuwan kyauta kamar ingausaacademy.com. Wannan website ne wanda muke koyarwa online saboda wanda suke nesa, duk da ba gaba ɗaya dai sana'o'in ake koyarwa ba, amma akwai wasu daga ciki mutum zai iya shiga ingausaacademy.com. Akwai kuma YouTube channel ɗinmu Engausa Hub TV, wanda muna da TikTok ma Engausa Hub TV, muna da blog Ingausa Hub blog kenan. Akwai kuma ingausahub.com wanda mutum zai iya shiga ya ga duk wannan bayanan da muka na nau'in dogaro da kai da ake koyarwa, kuma mutum zai iya registration online. Sannan kuma akwai address ɗinmu da mutane da yawa suka tambaya cewa babban cibiyarmu tana nan kusa da Arewa Radio, a nan Farm Center, a nan ƙarshen titin na guda Abdullahi Road kusa da Kasko, za a gama signboard ɗinmu na Ingausa Global Tech Hub. Akwai kuma ƙaramar cibiyarmu tana nan a Rijiyar Zaki kan titin Gwarzo Road a jikin Kedco, ofishin NEPA. Za a ga Ingausa Global Tech Hub a nan da kuma Chosen One Global Technologies Limited.
To mai sauraro, kusan daƙiƙa kaɗan zan baka.
A ƙarshe zan yi kira ga zaɓaɓɓun 'yan majalisunmu da kuma gwamnati cewa su ɗauki nauyin matasa da su zo a horar da su a wannan cibiya mai albarka, domin a rage irin matsalolin da ake samu na tsaro a jihar mu.
Gaskiya kyakkyawar dama ce musamman ga dai su. To mai sauraro, kusan iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan a daidai wannan lokaci, inda muka kasance da Injiniya Mustapha Habu Ringim, wato shugaban cibiyar ta Ingausa, da kuma Injiniya Ahmad Aminu, wanda malami ne na jami'a kuma tsohon ɗalibi na ita Ingausa, a yanzu haka malami a ita wannan cibiya ta Ingausa. A madadin su da ma wani wanda ya zo yana ta ɗaukan mu a waya, Yahaya Bello mai ɗauke ɗauke kenan.
Yahaya Bello.
A ga madadin su, Kamaluddin Muhammad nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bincike ya nuna cewa samun ilimin ƙwarewa na mutane mafi inganci da kyau na farawa tun daga yarintansu. Abin da yara ke koya a farkon shekarun rayuwarsu da kuma yadda suke koyo na iya yin tasiri mai ɗorewa akan nasararsu a matsayin yara, matasa da kuma manya. Wannan shine dalilin da yasa saka yara a makaranta da wuri ke da amfani, su koyi skills irin su karatu da rubutu da kuma lissafi. Amma kuma canjin zamani ya nuna mana cewa akwai wasu ƙwarewar da yara suke buƙata da za su haɓaka ƙwarewar tunani, musamman a ɓangaren fasahar zamani. Shi yasa Ingausa Global Tech Hub da ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, ta ƙara zuwa muku da Ingausa Catch Them Young, wato program ɗin da muke yi kowace hutun makaranta na yara saboda su fara koyon digital skills na fasahar zamani irin su coding, video editing, graphics design, and creativity and innovation. Waɗannan skills ɗin za su haɓaka tunanin ƙirƙire-ƙirƙire na yara, kuma za su koya skills ɗin da suke da passion a kai, kuma a yi mentoring ɗinsu even after the program. Wannan zai taimaka wa yara wajen gano passion ɗinsu kuma su fara ƙwarewa a kan shi tun daga yarintarsu.
Tasowa.
Ingausa Catizen Young domin yara masu tasowa.
Shi wanga aji cikin ranakun hutu an ka tsara shi domin su ci moriya kafin hutunsu ya kai ga karewa.
Ingausa Catizen Young domin yara masu tasowa.
A aza su akan tafarkin motsa tulun baiwar da ke kansu domin a ci moriyar hikima da kwakwalwar masu tasowa.
Ingausa Catizen Young domin yara masu tasowa.
Kun san dukkan gyaɗa a cikinta akwai mai, ba da shakka ba.